Abin da ya rage duniya ta tashi ba ta da yawa. Ko da yake babu wanda zai tabbatar ma ga yawan shekaru, amma wallahi muna gab da ƙarshen duniya, babu ko shakka. Domin wannan misali da manzon Allah ya bamu, duk mai hankali ya gane. Annabi ya ce Allah ya yi sharaɗi da Yahudawa, ku yi min aiki tsawon yini. Yahudawa sun yi aiki zuwa azahar. Wanne ne azahar? Bayanan Annabi Isa. Kaga kenan abin da ya rage ma duniya rabin yini, shine abin da Ibn Hajar yake faɗa. Abin da ya rage ma duniya rabin yini ne. Ƙasar mudda allati baqiyat min ad-dunya. Sai ga Nasara, sai Allah ya ce to ku yi aiki na rabin yinin. Misali, ka kaddara shekara 2000 ne, wanda babu tabbas, illa dai kawai malaman tarihi sun faɗa akan cewar mafi yawan malaman tarihi suna nuna shekara 2000 ne tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salam, mafi yawa. Amma dai abin da Allah ya ce ma Nasara, ku yi min aiki na rabin yini da ya saura, kaga yana gwada shekara 2000 nan gaba kenan ko? To da suka kai shekara 600 sai suka ce mun ba ma buƙata. Kaga rana ta kusa faɗuwa kenan. To sai Allah ya aiko Annabi Muhammad, sai aka ce wa musulmai ku yi aikin na ragowar lokacin da ya rage, sai a ba ku ladan waɗancan mutane gaba ɗayansu. Kaga kenan Ibnu Hajar ya ce fatakunu muddatul muslimin aksaru min alfin qat'an. Babu shakka a hadisin manzon Allah ya gwada cewar lokaci da musulmai za su samu ya fi shekara 1000, ya fi, saboda tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa ai ya amsa fiye da shekara 1000. Kuma kaga amma dai ba a san me yake saman shi ba, zai kai 2000, zai kai 3000, dubu wannan kuma babu wanda ya sani. Wa tadammana alhadisu anna ajran nasara kana aksar min ajril yahud. Sai ya ce kuma wannan sai yake nuna mana ladar da Kirista zai samu da ya gaskanta Annabi Muhammad, da ya ninka ladar ba Yahudi. Li'anna Yahuda amilu nisfan nahar bi qiratin wan nasara nahwa rubu'in nahari bi qiratin. Saboda Yahudawa sun yi aiki daga sahi zuwa 12 zuwa azahar, Nasara suka yi daga azahar zuwa la'asar, ladar kuma iri ɗaya. Kaga ya gwada ladar da Nasara za su samu ya fi na Yahudu inda sun cika sharaɗi. Sai ce wa la'alla zalika bi itibari ma hasala. Mai yiwuwa abin da yasa Allah ya ba ma Nasara lada fiye da Yahudu, saboda Nasara sun gaskanta bi Musa, sun gaskanta Annabi Musa, wa Isa, sun gaskanta Annabi Isa, sannan kuma Nasara sun gaskanta duk annabawan da suka zo a tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa. To kaga gaskantawar da suka yi, fa hasala lahum tad'iful ajri marrataini, shi yasa Allah ya ninka musu lada fiye da na Yahudu, bi khilafil yahud, fa innahum lamma bu'itha Isa kafaru bihi. Saboda lokacin da aka aiko Annabi Isa, ya zama Yahudawa sun kafirce da Annabi Isa alaihi salam. To kafirce wanda suka yi da Annabi Isa sai ya bata aikinsu. Dama ka'idar musulunci kenan, idan kana son ka samu lada a wurin Allah, to sai ka gaskanta duka annabawan Allah. Shi yasa ka ji ana cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta wani daga cikin manzannin Allah. Mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Annabi Isa alaihi salam. Kuma wallahi in ka dubi Alqur'ani, yanda Alqur'ani ya daraja Annabi Isa, wallahi Bible bai daraja shi ba. Darajar da Allah ya ma Annabi Isa alaihi salam, yanda Annabi Muhammad ya yi bayani, babu shakka wallahi babu Nasara da ya yi bayani irin haka. Kuma ko a yanzu musulmi ya ce ban yadda da Annabi Isa ba, kafiri ne. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambanta wani daga cikin manzannin Allah. Allah ya faɗa mana Alƙur'ani ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba: Qulu amanna billahi wa ma unzila alaina. Ku ce mun yi imani da Allah da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar da Allah. Ya yi ta faɗa a cikin Alƙur'ani don kar a samu kuskure.
Musulmi ya bi tafarkin Yahudu ko Nasara. Da zaran ka ji kyamar wani annabi, to an gama, musuluncinka ya ɓaci. Yanda Allah ya ɓata addinin su, haka zai ɓata naka. Saboda haka yasa a musulunci, baya ga cewar mun yadda Annabi Isa annabin Allah ne, har ma muka yadda Annabi Isa kuma sahabin manzon Allah ne. Annabi Isa yana daga cikin waliyan Allah. Annabi Isa zai dawo, yana daga cikin dalilin aƙidar Ahlus Sunna. Wannan daraja da kaga ana ba ma Annabi Isa alaihi salam, saboda ƙara tabbatar da imani a zukatanmu da girmamawa gare shi. Ba mu taɓa watsi da Annabi Isa ba. Wannan shine bayanin Ibn Hajar, yasa ya ce to ƙa'idar ka samu lada kenan a ranar tashin kiyama, ka yadda da Annabi Musa, ka yadda da Annabi Isa, ka yadda da Annabi Muhammad. Ya bi khilaf yahud fa innahum lamma bu'itha Isa kafaru bihi. Kaga Yahudawa da aka aiko Annabi Isa suka ce babu ruwanmu da shi. Da Nasara fa, da aka aiko Annabi Muhammad suka ce a'a, babu ruwanmu da shi. Musulmai fa suka ce duk mun karɓe su. Allah ka samu mutu akan wannan aqida. Shine Ibnu Hajar ya ce wa fil hadisi tafdilu hadhihi al umma. A fakaice, me Annabi yake nufi da karantar da wannan hadisi? Wato Annabi yana nuna falalar al'ummarsa akan duk wata al'umma ta musulman duniya gaba ɗaya. Annabi yana nuna falalar al'ummarsa saboda al'ummarsa sun yi ma duk abin da Allah yake so. Sharaɗin da Allah ya nema, musulmai sun cika. Musulmai sun cika. Don haka in ka dubi duk wata dokar Allah a duniya, babu mai tsare ta sai musulmi bin Annabi Muhammad. Kuma inda za ka kawo Bayahude, Nasara, musulmi, ka auna addinin su, kai ka sani ba mai addini tsakani da Allah sai musulmi. Saboda musulmi bai yi watsi da Allah ba sai bayan kwana 7 zai tafi wurin ibada. A'a, musulmi a kowace rana zai shiga masallaci sau 5. Kaga kuwa ba za ka samu wannan wajen Yahudu ba, ba za ka samu wannan wajen Nasara ba. Musulmi bai yi wasa da ta gefen azumi ba. Idan watan Ramadan ya zo, duniya kaf ta shaida cewar musulmai na azumi. Amma in ka dubi Yahudanci, za ka ga ai sun san akwai azumin, akwai azumin a Bible yana nan. Kuma wani lokaci ma za ka ji an ce ai sukan yi azumi, amma azumin da yake shirme ne, babu wanda ya sani. Don haka yasa babu masu bautar Allah sai musulmai. In kana maganar aikin hajji, su tafiyar da suke yawon buɗe ido ne in an tafi Jerusalem. To ka kaddara na musulman ma buɗe ido ne. Wallahi ba a taro a duniya irin taron musulmai, taron aikin hajji. Kuma abin da zai baka sha'awa ka gane taron ba na 'yan bol ba ne. Za a gama aikin hajji ba a raba wasu mutane biyu da faɗa ba. Za a haɗu Makka, a haɗu Madina. Za ka ce a birni ne akwai 'yan sanda, to ana tafiya Mina, bayan gari ne. Kaga idan da a ce akwai rashin imani, wani ƙato zai samu kuma ma ya ce to yanzu za mu raba rai ne. Ka taɓa ganin ana raba mutane faɗa a Mina? Mina ɗin ma ce to ai ta kusa da Makka. Washe gari sai a tafi dokan daji, shine Arfa. Amma haka za a yi wannan tafiya a dawo a kwana Muzdalifa. Ba ka taɓa ganin ana raba mutane faɗa wanda sai imani. Babu wanda zai yi wannan sai mutumin da ya gaskanta addininsa ga Allah. Saboda haka mun gode Allah, ka tabbatar da mu akan musulunci.